نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, bayan hijiran manzo. Yau nawa ne ga wata? 11 ko? Yau 11 ne ga watan Jimadal Ula, watan biyar, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 13 ga watan 11 hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatun mana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, wancan sati da akwai wani ka shigo mana karmakalla. Wancan sati da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 32 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi a farkon aya ta 33. Kafin haka, muna ba wa 'yan uwa uzuri na jinkiri da aka samu. Wannan ya faru sakamakon na fito zan taho, a Bahaushe ce karfen nasara baka da tabbas, da yake kwana biyu ban fita ba, na tada mota batir ya yi sanyi, kasa an fara sanyi, an kuma fara kiran sallan magariba. Dole na tsaya ne sallan magariba kafin muka ainihin an yi sallan, kuma samun mashina da wahala. Wannan shine uzurin da ya faru. Muna fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Bayan na shigo masallaci, ina zaune a nan, sai nake ganin a posting daga ɗan uwa a Sheikh Ibrahim Disina, yana sanar da rasuwar babban limamin masallacin Gwallaga na Bauchi, a Sheikh Ibrahim Idris Imam, wanda wannan bawan Allah suna cikin iyayenmu kuma malamai a wannan ƙasa gaba ɗaya, waɗanda suka yi ƙoƙari wurin karantar da sunna a wannan ƙasa ta Najeriya shekaru 30-40 da suka wuce. A babban malami ne wanda sun yi jihadi ƙwarai da gaske. A Allah ya karɓi rayuwar shi ɗazun nan a garin Bauchi. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta mishi, wanda za a yi jana'izar shi gobe. Allah ya masa rahama, Allah ta'ala ya sa ya huta, Allah albarkaci bayan shi, kurakuran shi Allah ya gafarta, ayyukan shi na alkhairi Allah ya ninninka masa su, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Kamar yadda nace, za mu tashi a farkon aya ta 33. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Aya ta 34 ne za mu tashi. Na kalli ukun ne sai ɗauka ukun boko na kalla. Yawa, 34 ne, ukun na Arabiya ne. Huɗu Arabiya ne, afuwan. Wai zukulna.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan shine darasinmu na takwas a majalisinmu na tafsiri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ika. Wannan mun faɗa sati biyu da ya wuce, muka ce kalmar iz a Larabci da iza sukan zo sukan ba da ma'ana kamar haka. Shi iz yana ba da fa'ida na ainihin fi'ili madi. Ina fata an gane. Shi kuma iza yana ba da fa'ida na fi'ili wanda yake mudari'i. Dukkansu zarfani na zaman, zarfu zaman ne, amma kowanne akwai inda ake kawo shi. In aka ce iz, to abin da ke zuwa za ka ga yana ba da labari ne na fi'ili ainihin madi, amma idza yana ba da ainihin fa'ida na fi'ili mudari'i.
Amma duk inda aka samu iz gabanta aka samu fi'ili mudari'i, to ana canja wannan mudari'in ne ya koma fi'ili madi. Ina fata an gane. Wa iz qulna, to sai malamai suka ce in ka ɗauki wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, to kaga wa iz taqulu, taqulun nan zaka mai da shi fi'ili ne madi. Ina fata an gane. Haka ne shi kuma idza da yake ba da fi'ili mudari'i, idan aka kawo idza gaban shi aka kawo fi'ili madi, ana canza fi'ili madin ya koma fi'ili mudari'i, kamar idza jaa nasrullahi wal fathu, kamar faɗin Allah idza dakhala ahadukumul khala'a. Ina fata an gane. To sai Allah ce wa idh qulna, ma'anan shi aika ba su labari ya ka wannan annabi mai girma, lokacin da muka faɗa, lokacin da muka ce lil mala'ikati ga mala'iku. Me muka ce da mala'iku? Usjudu li adama, ku sujjada ga annabi Adam. Fasajadu, sai mala'iku suka yi sujjada gaba ɗayansu. Ina fata an gane. Dan a wata aya Allah ce fasajadu kulluhum ajma'una, sai suka yi sujjada gaba ɗayansu.
سجد الملائكة كلهم أجمع.
Ina fata an gane. Fasajada mala'ika kulluhum, sai mala'iku suka yi sujjada gaba ɗayansu.
كلهم.
Saka ƙarfafa shi kuma da ajma'una, a sake tabbatar maka babu mala'ikan da bai sujjada ba. Har malamai suka ce to a nan da Allah ya umarni a yi sujjada ga annabi Adam, akwai mala'ikun sama ta bakwai, akwai mala'ikun sama ta shida da ta biyar, huɗu, uku, biyu, ɗaya, akwai mala'ikun ma da suke ƙasa. Ina fata an gane. Annabi Adam ko shi shi kaɗai ne, ban gane ko kun gane ba, kuma yana wuri ɗaya. To shi ana nufin mala'ikun da ke kusa da shi ne ko mala'ikun Allah gaba ɗaya waɗanda ya halitta? Malamai suka ce Ƙur'ani ya nuna cewa duk inda mala'ika yake, ko da a ƙasa yake, sai ne wannan sujjada. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan Allah ce fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una, mala'iku gaba ɗaya su kaf sai da suka yi sujjada. To Allah sai ya ce a nan fasajadu, sai suka yi sujjada illa iblisa, sai fa iblis ne kawai bai yi ba. Aba, sai ya ƙi, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin kafirai. Ƙarƙashin wannan ayar malamai suka ce da Allah ce fa kana minal kafirina, Ibn Abi Hatim ya kawo asar daga ainihin Abdullahi bin Buraida, ya ce fa kana minal kafir wa kana minal kafirin ay minal ladina abaw, sai kasance daga cikin waɗanda suka ƙi su yi sujjada su bi umarnin Allah, fa ahraqathumun nar, sakamakon wannan sai wuta ta ƙona su. Akwai kuma Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari ya kawo daga ainihin Rabi daga Abu Aliya, Allah ƙara masa yarda da rahama, shi kuma ya ce wa kana minal kafirina ay wa kana minal asina, sai kasance daga cikin masu sabo, ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai kamar Imamu Suddi ya ce wa kana minal kafirin, sai kasance daga cikin kafirai waɗanda Allah zai halicce su a nan gaba, yanzu bai halicce su ba. Ina fata an gane. Dan a lokacin babu wani kafiri, annabi Adam shi kaɗai ne ma mutum a lokacin, Hawwa'u ma ba a halicce ta ba, kaga babu kafiri kenan. To sai Allah ce wa kana, sai kasance minal kafirina, daga cikin kafiran da zan halitta nan gaba. Ina fata an gane, ya kasance daga cikin masu saba mini. Ƙarƙashin wannan ayan akwai ababe kamar haka. Abu na farko, Allah ya ce ka ba su labarin lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam. To sai malamai suka rabu ainihin gida biyu. Waɗansu malamai suka ce wannan wace irin sujjada aka yi? Sujjada ce ta sa goshi a ƙasa? In haka ne kuma ai ba a yi kowa sujjada sai Allah subhanahu wataala. Ko kuma a sun je ne sun tsuguna sun gaishe shi. Malamai sun tattauna wannan matsala. Waɗansu daga cikin malamai suka ce sujjadan da suke wa annabi Adam sujjada ce ta sa goshi a ƙasa, yadda ake sujjadan sallah. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce dalili shine a lokacin da suke wannan sujjadan, me yasa suka yi? Allah ne ya ce su yi. Ina fata kun gane. To lokacin da Allah ya ce su yi sai suka yi, yanzu suna biyayya ne ga umarnin Allah. Ina fata an gane. Na farko kenan. Suka ce abu na biyu, a lokacin da suke wannan sujjadan ba Adamu suke wada'a ba, Allah suke wada'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine magana ta farko a wajen malamai. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba annabi Adamu suke wa sujjada ba, Allah suka yi wa sujjada, Annabi Adam shine alƙibla, kamar ɗakin Ka'aba. Ina fata an gane, don muna kallon Ka'aba mu yi sujjada, amma wa muke wa sujjada? Allah, ba Ka'aba ɗin ba. Suka ce Annabi Adam kawai alƙibla ne. Amma zance mafi inganci shine sujjada suka yi, sujjada ta sanya goshi a ƙasa kuma ga Annabi Adam. Don babu dalilin da ke nuna wannan magana ta biyu. Allah ce usjudu li Adama, ku yi sujjada ga Annabi Adam. Sannan Allah faɗa cikin suratul Yusuf da yake ba da labarin Annabi Yusuf da ainihin mahaifin shi da kuma ƴan uwan shi da iyayen shi. Allah ce wa rafa'a abawahi 'ala al-arsh wa kharru lahu sujjadan. Da ya ɗora iyayen shi akan gadon mulki da iyayen da ƴan uwan gaba ɗaya, fa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suka masa sujjada, sujjada ta mai ta girmamawa. To shine sai Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya ce sujjadan da suka mishi sujjada ce ta a lokacin a shari'ar su ya halatta. Kun fahimci wannan abin da kyau? A lokacin yin sujjada ga wani wanda yake babba halal ne. Abin da ke tabbatar da wannan kuma shine hadisin da ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal da ingantaccen littafin Ibn Hibbana da kuma Sunan na Ibn Majah. Mu'adh ibn Jabal, Allah ƙara masa yadda, a lokacin da ya dawo Madina daga can inda aka tura shi a Sham ne ko Yaman, da ya dawo zai gaida Annabi sai masa sujjada. Ban gane ko kun gane ba. Kaga Mu'adh bin Jabal sahabi ne, da yawa Annabi sujjada sai Annabi ya tsawata mishi, sai ya ce ai lokacin da ya je ƙasar Sham da Yemen ya ga idan aka haɗu da manyan mutane, manyan malamai da shugabanni da manya-manyan reverends da pastors, ana musu sujjada a gaida su. Sai ce kai ka fi cancanta a gaida kai da irin wannan siffa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Mu'adh ibn Jabal ya ce fa anta ya Rasulullah ahaqqu an yusjada lak, ya annabin Allah, kai ka fi cancanta a maka sujjada. To shine sai manzon Allah ya ce da shi alaihi salatu wassalam, law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace inda zan yi umarni wani ya sujjada ga wani, to da na umarci mace ta sujjada ga mijinta, min idan haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin miji akan matar shi. Amma tun da mace ban ce ke sujjada ga mijinta ba, babu wanda ya halatta min sujjada in ba Allah ba. Ina fata an gane. Sai sa Allah faɗa cikin Alƙur'ani mai girma ya ce wa min ayatihi al-laylu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Na daga cikin ayoyin Allah waɗanda za a kalla a san girman Allah, al-lailu wan naharu, dare da yini. Kai ka kalli yadda dare da yini ke canjawa, kai ka san akwai abun mamaki, da yadda kuma tsayin su yake raguwa na wani ya karu. Ina fata an gane. Za ka ga a yanzu mun shiga cikin watan Nuwamba, tun daga yanzu har watan March za ka ga dare ƙara tsayi zai na yi, tun daga cikin Nuwamba har sai an kai watan March. Daga an shiga March kuma sai daren ya fara raguwa, rana kuma tana ƙara tsayi. In ba Allah ba zai shirya wannan abu? Kuma a nan ma fa kenan, amma in ka je wasu ƙasashe musamman Scandinavian, irin su Denmark da irin su Iceland, irin su Norway da sauransu, akwai lokacin da rana tana faɗuwa kusan tsakiyar dare, wajen ƙarfe 1 dare rana ta faɗi. An gane ko? Kuma kafin ƙarfe 4 asuba rana ta fito. A lokacin da ake Ramadan a sama tayi suna azumin awa 21, daren su awa 3 ne kawai. Ina fata an gane, daren su kwata-kwata iya wannan awanni ne. Hatta a wasu ƙasashen Europe sai ga rana tana faɗuwa ƙarfe 9, ƙarfe 10, 11 dare ƙwarai a Germany, Holland da makamantansu. Idan ka je hatta Wisconsin a America, za ka ga rana tana faɗuwa wajen ƙarfe 9:30 na dare. Hatta mu da muke misali East Coast a lokacin Eastern Time a America, rana tana faɗuwa ne kusan ƙarfe 8:30 na dare. Ina tunawa cikin 2016, a sorry, 2016, muna shan ruwa a Ramadan ƙarfe 8:30. Ina fata an gane. Sannan kuma ƙarfe 3:30 da 'yan mintuna sai ga alfijir ya fito.
A wannan lokacin in aka zo sallan tarawihi a goman ƙarshe, da tarawihi da asham, ai da asham da tahajjud kusan haɗa su ake, saboda ba zai kai a yi sallan asham a koma gida a dawo ba, kawai za a zauna a masallaci a yi hutun minti 30 sai a fara tahajjud. Ina fata an gane, masallatan da suke haɗawa kenan. To abin da nake so na ce shine, in ba Allah ba zai shirya wannan abu? Yanda Turawa suka ci gaba, yanda wannan summer time ɗin ke takura su, da za su gyara da sun canja shi, amma Allah ke da kayan shi. To sannan in aka je kuma winter time, daga cikin watan misali kama a ce Disamba zuwa January, za ka sha mamaki. Akwai lokacin da rana kusan ƙarfe 10 safe da ke fitowa, kafin ƙarfe 4 yamma kuma rana ta faɗi, ƙarfe 3 rana ta faɗi. To yinin gaba ɗayan shi sai ga bai wuce awa 5 ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Hatta akwai wani yanki a ƙasan Jordan wanda abun al'ajabi shine su kuma akwai lokacin da yinin su awa 3 ne tak a Jordan fa, kuma wani yanki ne guda ɗaya. Kamar misali ka ce yankin Mambila, kaga yana da weather da duk arewa ba mu da shi. Haka ne ko ba haka ba? To sai zanto su wani yanki ne a ƙasan Jordan, iya wannan yankin haka su kuma weather su yake. A Ramadan da ya wuce wancan sun yi azumin awa 3, da sahur da buɗe baki awa 3. An gane ko? To kaga wa min ayatihi din kenan al-lailu wan naharu. Na daga cikin ayoyin Allah al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, da kuma rana da wata. Kalli yadda rana ke tafiya da yadda take juyawa. Ina fata an gane. Wato waɗansu ababen in za a baka labari hankalinka ba zai ɗauka ba. An fahimci wannan abin da ke, sai dai kawai a bar shi haka. To ash-shamsu ne wal qamar, yanda wata ke fitowa yana ɗan ƙarami, ya ta girma, ya ta girma, ya koma babba, ya sake komawa ƙarami. Babu ran da aka ce rana ta ɓaci ana gyara. A ce yau gaba ɗaya babu rana ta ɓaci wai gyara ake, babu. Sai dai a samu lokacin da a wasu yankuna ranar ta yi 24 hours tana tsaye, ko yankin da take watanni ma bata faɗi ba. Duk akwai wannan a duniya. An fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa aka samu a koda a cikin shekarun baya a Sweden sai ya faɗo cikin Ramadan, rana tana tsaye cak ba za ta faɗi ba. Ina dan abu yana maimaituwa ne duk bayan shekaru 30 ko da uku ne na manta. To sai suka ruɗe, sai aka aika majalisar fatawa na Urubba, to ya za a yi rana ta ƙi ta faɗi? Aka ce sai ku auna kafin wannan ya faru ƙarfe nawa ake shan ruwa. Shikenan lokacin na yi sai ku sha ruwan. Ina fata an gane. Kamar misali yau a Gombe a ce rana ta faɗi ƙarfe 5:53, alfijir na fita ƙarfe 5:57. To sai ku dinga lissafi da wannan, ko da ranar tana tsaye alfijir ɗinku ya fito, rana tana tsaye azahar yayi, la'asar, magariba, isha, asuba, haka za a tafi. Wa shamsu wal qamar, sai Allah ce to la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kar ku yi sujjada ga wata, kar ku yi sujjada ga rana, wasjudu lillah, Allah kaɗai ake sujjada. To sai malamai suka ce a nan sun yi wa Annabi Adam sujjada saboda biyayya ga Allah, kamar da iyayen Annabi Yusuf da ƴan uwanshi sun masa sujjada dan a lokacin ya halatta a shari'ansu. Da annabin ƙarshe zo sai aka soke wannan hukuncin, babu shi. An fahimci wannan abin da kyau. To da wannan muke cewa duk wanda aka sa goshi a ƙasa aka gaida shi saboda girmamawa haramun. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da manyan mutane da sarakuna da kowa da kowa, wallahi su gane cewa haƙƙin Allah ba abun wasa ba ne ba. Ina fata an gane, sa goshi a ƙasa haramun ne in ba ga Allah ba, yana iya shiga babin shirka, Allah kiyaye. To a nan sai malamai suka ci abu na farko kenan, sujjada da suka yi sun yi ne saboda ainihin umarnin Allah suka zartar. Abu na biyu, malamai suka ce wannan sujjadan an sa sun yi ta ne saboda a nuna musu falala da fifiko Annabi Adam. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi a cikin tafsirin shi ya rinjayar da cewa da wannan ayan malaman Ahlus sunna suka tafi akan cewa annabawa sun fi mala'iku daraja. Ina fata an gane, annabawa sun fi mala'iku falala a wurin Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Duk da an samu irin su Abubakar Al-Baqillani Su sun tafi akan cewa mala'iku sun fi kowa daraja a cikin halitta, daga su ne sai annabawa. Amma zance mafi inganci, annabawa suna sama da kowa cikin halitta, daga su kuma sai mala'iku, sai sauran salihan bayi. Wannan shine masaban Ahlus sunna, kuma shine zance mafi inganci insha Allah. Sai gaban da ma Allah ya ce fasajadu illa iblisa. An ce mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, sai aka ce mala'iku gaba ɗaya sun yi, sai Iblis ne kawai bai yi ba. To Iblis yana cikin mala'iku ne? In baya cikin su, dan mai laifin ya shafe shi? Ban gane ko kun gane ba. Allah ya ce ya umarci mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam, sai mala'iku gaba ɗaya suka yi, sai aka ce illa iblisa, sai iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. To ya wannan abun yake? Misali, sai aka ce an umarci duk sarakunan arewa kaf su je a guje su gaida shugaban ƙasa, sai sarkin Inugu ya ki zuwa. To ana ma bai shafe shi ba. Kun gane misalin ko? Dan shi ba sarkin arewa ba ne ba. To aka ce in dai Iblis baya ciki, me yasa aka zarge shi da laifi? To shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri suka tafi akan wannan ayan cewa Iblis yana cikin mala'iku kafin a tsine mishi albarka. Hatta wasu daga cikin sahabbai, an samu wata ruwaya ma daga Ibn Abbas da Abdullah bin Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai. Amma wasu malamai suka ce a'a, Iblis baya cikin mala'iku. Saboda suka ce nassin Qur'ani ya ce baya ciki. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Aka ba su labarin lokacin da muka ce mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, ne suka yi, sai Iblisa shine bai ba, dama ya kasance daga cikin aljanu. Ina fata an gane, fa kana minal jinni, kana minal jinni. In an ce kana minal jinni, dama ba mala'ika ba ne ba kenan. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce zance mafi inganci tabbas baya cikin mala'iku da nassin Alkur'ani mai girma. A wannan ayin Allah ya cire shi. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah ya kawo maganganun duk ɓangarorin guda biyu, amma bai rinjayar da kowanne ba. Ina fata an gane. Amma Imam Razi da Imam Ibn Kasir duk sun rinjayar da cewa tabbas Iblis baya cikin mala'iku. Duk da Ibn Kasir ya ce akwai maganganu masu tsayi wanda ba bukatan a kawo su, ya ce dan magabata ba sa tattauna irin wannan matsala. Ba za ka samu sahabbai sun bata lokaci wajen discussion wannan, na suna da abubuwan yi. Ina fata an gane. Ke yasa in ka kalli waɗansu ababe da za a zauna a Najeriya a yi ta musu a kai, malamai a yi ta musu a kai, kawai rashin aikin yi ne, ba su da ajanda ne. Akwai abin da in kana da ajanda ba za ka bata lokaci a kan shi ba. Lokaci ne maka yawa, za ka kafa kamara ka yi ta rabbi. Ina fata an gane. Ɗaya daga cikin malamanmu Dr. Sani ya ce in kana da abun yin shi za ka zauna kana ta rabbi. Kun fahimci wannan abun da kyau? To a ƙarƙashin wannan zance mafi inganci, Iblis baya cikin mala'iku. Me yasa aka zarge shi? Dalilin zargarsa shine domin shi ɗin a cikin mala'iku yake rayuwa. Ina fata an gane, a cikin mala'iku yake rayuwa. Tunda yana cikin su, an umarce su da aikin da'a, dan me kai ba za ka yi ba? Kun gane wannan abin da kyau? A cikin su kake zaune, aka umarce su ku yi abu kaza, kai ko sai kana da kafa ba za ka yi ba. Ka kyauta? Aka ce bai kyauta ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Wannan dai shine kaɗan daga cikin ababen da malamai suka tattauna a ƙarƙashin wannan ayan. Sai Allah ya ce
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ƙulna, sai muka ce, ya Adamu, ya kai Adam. Shi Iblis an gama da labarin shi na ya kangare wa Allah. To daga nan Allah tsine mishi albarka. Suratul Araf ta yi maganganu a kai. Ina fata an gane. Da ainihin kin yi sujjada, Allah ya tambaye shi me dalili, sai ya ce ai shi ana khairun minhu, na fi annabi Adam alkhairi. Saboda wawanci irin nashi. Allah da ya halicce ku kake gaya mishi wani fi wani, kuma sai ka wata hujja masu kariyar hujja.
Wai khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ni ka halice ne daga wuta, shi ka halice shi daga ƙasa. To da wuta da ƙasa wanda yafi alkhairi? Duk arzikin duniya da ƙasa ke fitowa. Haka ne ko ba haka ba? Wuta sai dai ce barna, amfanin ta compared to ƙasa ba shi da yawa. Da abinci da albarkatun ƙasa za a kwatanta su da wuta ko kaɗan? Kaga Allah da ya halicce ka ya san wane ne fi alkhairi. To a ƙarshe Allah ya tsine mishi albarka, wai sai ya ce Allah to yana neman alfarma guda ɗaya. Ka Iblis bai da kunya. Ba maganan na wai a tuba a yafe mi, a wai alfarma yake nema a tsawaita ran shi kare mutu. Shi ne kawai abin da yake so. Allah ce na baka dama, za ka yi zauna har ran tashin duniya, sai ka ga ƙarshen duniyan nan gaba ɗaya. Ya ce a to wannan kan yayi, ya yarda. Sai ya ce to ya ɗauki alkawari wa Allah sai ya halakar da annabi Adam da 'ya'yan shi gaba ɗaya. Yanzu kaga ya ƙara menene zage damtsin faɗa da Allah kenan. Sai ya ce tun da ka tsine min albarka da annabi Adam da zuriyar shi kaf sai na halakar da su. Allah ce ga fili ga mai doki. An fahimci wannan abin da kyau. To daga yanzu zai fara yaƙi da annabi Adam. Allah sai ce wa ƙulna ya Adam, sai muka ce ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljannata, da kai da matarka ku zauna a gidan aljanna. Anan malamai suka ce wace aljanna ake nufi? Wasu malamai suka ce wani wuri ne a duniya, ba aljanna da aka sani ba ne, don wacce in an shiga ba a fita. Hujjar su kenan, wa idan wacce ce Allah ce in aka shiga ba a fita, khalidina fiha abada. Sai aka ce to ai lokacin shigan bai yi ba, ya shiga ne dan ɗana kawai, dan annabi ma ya shiga kuma ya fito lokacin Isra'i da Mi'raji. Ina fata an gane, shi har ma wuta an kai shi ya gani, an buɗe ya hango alaihi salatu wassalam, ya kuma ba da labarin ababen da ya gani a ciki. To a nan sai malamai suka ce zance mafi inganci aljanna ce wacce za a shiga mutane na gari ranar gobe kiyama. Dama Allah bai halicce shi dan ya zauna a ciki ba. A yanzu kamar transit ne. Ina fata an gane, idan kai transit ai ba zama ka zo yi ba, awanni ne kawai za ka wuce. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ce uskun anta wa zawjukal janna. Tun daga nan za a fara jarraba annabi Adam. Allah halicce shi ne dama ai dan ya jarraba shi. An fahimci wannan abin da kyau, rayuwa gaba ɗayan ta jarrabawa ce, kaf ɗinta. Tun daga ran da ka faɗo duniya ka shiga jarrabawa. Shi yasa kana faɗowa shedan sai ainihin muntsine ka. Shine kukan da jariri yake. Kana faɗowa ka faɗo jarrabawa. Daga nan har mutuwa kuma. Sai sa malamai suka ce ka zo duniya kana kuka, ‘yan uwanka suna murna. To kai ƙoƙari ka bar duniya su suna kuka kai kuma kana murna. Ina fata an gane. To duk mai hankali abin da yake yi kenan. Dan jariri da kuka ke zuwa, wannan kukan kuma murna ake, ya zo da lafiya kenan. Dan har likitoci suka ce da aka haifi yaro bai yi kuka ba, aka ji shiru, to a muntsine shi ya kuka, a masa duk abin da zai ji zafi don ya kuka. Wannan bincike na likitanci ya tabbatar da wannan abu. Ina fata an gane, saboda kukan yana da amfani a likitance. Ina fata an gane, amma a shari'ance akwai kwashen mark akan wannan magana. Aka ce saboda me? Suka ce saboda hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam, ya ce kowane jariri yakan zo duniya ne da kuka in banda annabi Isa da mahaifiyarsa. Ina fata an gane, saboda su Allah ya ba su kariya daga muntsinin shedan, ke yasa ba su kukan nan ba. Ina fata an gane. To suka ce in dai jariri lafiya kalau ne su yayi kuka, in ka ji bai yi kuka ba to ba wancan irin na annabi Isa ba ne. Likitoci suka ce shi bai da lafiya ne.
Na'am.
Kana haifi ɗanka ka ji shiru ka ce annabi Isa ne. Lokaci ya yi. To sai Allah ya ce wa zaujukal janna, kai da matanka ku zauna a gidan aljanna, wa kula minha ragadan haifi shi'tuma, ku ci duk abin da kuke so a gidan aljanna, ragadan kuma yalwatacce. Don aka ce duk abin da ke cikin gidan nan babu wani ka'ida, ku ci duk abin da kuke so, ku sha duk abin da kuke so na sha, ku kwanta duk inda za ku kwanta, ku duk abin da za ku yi ragadan yalwace, babu mai hana ku. Sai sa aka ce haifi shi'tuma, yadda kuke so, wato su sakata su wataya. To kaga wannan abin da aka gaya musu, to a nan jarrabawan zai zo. Sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata.
Amma ga wata bishiya kwaɗe tak, kar ku yadda ku kusance ta. Ba an ce na kar ku ci abin da ke na ‘ya'yan itacen ba, kar ma ku zo kusa da ita. Saboda mai mubalaga na hani kenan. Idan Allah zai hana abu, idan ana sa amfani da sigatul mubalaga, sai a ce wala taqrabu. Ina fata an gane. Allah ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta bulga shidda. Kar ku kusanci dukiyar maraya. Allah bai ce kar ku ci ba. Sai ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ba ma kar abin da zai kai ku zuwa ga zinan kar ku je wurin. Duk wani alfawahish ma zahara minha ma ba ka ce wala taqrabu. To sai Allah ce wala taqraba, ku biyun nan kar ku kusanci hadhihi shajarata, wannan bishiya, fatakuna min adh-dhalimin. Haka ka fa'u sababiyya. Me yasa ba ce ba watakuna, zaka ce fatakuna. Ai fatakuna, in kuka kusanci wannan bishiyan sakamakon kusantan takuna min adh-dhalimina, za ku kasance daga cikin azzalumai. To tun daga nan aka samu matsala. Domin na sha gaya muku a wurin karatu, ɗan adam shi doka ne bai so, ya fi so a bar shi kara zube. Wata ran nake ba da misali a wurin karatu, na ce sun ka ɗauki wannan abun ka ajiye shi haka, sai a ce mutane suna shiga daga ƙofar nan suna fita ta nan, suna ta wucewa. An gane ko? To insha Allahu idan ka ba da sanarwa, dala duk wanda yake wuce wannan kai da taɓa wani farin abu akan tebur na masallaci, to daga nan ka kawo rikici. Wallahi wani ko faɗuwa sai ya ya taɓa abu, shi dai ya ga me zai faru. Ɗabi'a ɗan adam haka yi. To da aka ce kar ku kusanci wannan bishiyan, to daga nan ka samu matsala. To shi kuma shaidan sai ya samu dama, sai ya amfani da wannan sai ya je ya same su. Malamai sun ce ta ina ya shiga gidan aljanna, an yi ta maganganu da yawa. Za ga a wasu littattafai na tarihi da tatsuniya wai ya zama maciji ya shiga ta, duk wannan ƙarya ne kawai, tatsuniya ce. Dan Allah ya ba wa shaidan daman ya yi magana da kai kana Lagos yana Maiduguri, da zuciyarka zai magana. Alwaswasa din kenan ai. Shi yasa ku kalli wani abun mamaki game da Allah subhanahu wataala. Surorin ƙarshe na Alƙur'ani guda biyu, wanne da wanne ne? Falaki da Nas, al-ma'awuzataini. To Allah da ya tashi sai ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa. Ina neman tsari da ubangijin falaki daga sharrin abin da Allah ya halitta. Sai ta ka wa min sharri kaza wa min sharri har zuwa hasidin iza hasada. Ina fata an gane. Amma da aka zo wajen maganin shedan sai aka ce qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi, sai da aka ce wa Allah kirari saboda bala'in shedan. Sai aka ce min sharri waswasil khannas, shedan din kenan, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, domin shi da zuciyarka yake magana. Kaga qul a'udhu bi rabbil falaq kawai sai aka ce min sharri ma khalaqa, amma qul a'udhu bi rabbin nasi sai aka ce malikin nasi ilahin nasi. Ina fata an gane. Sai da aka yi wa Allah kirari kafin a faɗi abin da ake neman tsari da shi saboda girman sharrinsa. To sai Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya sanya musu waswasi, ya magana da zuciyarsu, yayi amfani da hanyoyi guda shida na yaudara. Mutanen kirki ne, ba su san ƙarya ba, ba su taɓa tsammanin akwai wanda zai wa Allah ƙarya ba. A tunanin Annabi Adamu da Hawwa'u, duk wanda suka gani yana yi wa Allah ɗa'a. To sai zai musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakum laminan nasihina, na rantse muku da Allah kun ganni nan laminan nasihina. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce idan ka san larabci wannan jumlan kawai hanka abubuwa guda shida amfani da su. Wa qasamahuma ga alqasmu, kaga alqasmu rantsuwa ne, ina fata an gane. Sannan inni harfu taukid, ga kuma ismul fa'il, nawa kenan? Na sannan la ya kawo lamun laminan nasihina, lamun din lamun taukidi ce, kuma minan nasihina ya sake amfani da ismul fa'il.
A ƙa'idar Larabci, ismul fa'il ya fi kai amfani da fa'ili ƙarfi a wajen magana. Idan ka ce Zaidun fa'ala kaza, ya sha bamban da Zaidun kaza. Misali, ƙama Zaidun ba daidai ke ba da Zaidun ka'imun. Zaidun ka'imun ya fi kama Zaidun ƙarfi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai ce laminan nasihina, ya rantse da Allah shi fa mai gaskiya ne. Ya zo ne ma musu nasiha, ya ba su shawara. Ya za su ce ƙarya yake? Kuma a gidan aljanna ya za a ce mutumin banza zai zo? Ban gane ko kun gane ba. Wato ana kawo wannan ne dan ka san Annabi Adam annabin Allah ne, dole a bashi kariya da abin da ya faru. Allah da kanshi ne ya kare shi. To bayan ya shirya duk wannan abun kuma, fadallahu ma bi gurur, sai rudi ya shigo. Yake cewa aimana hakuma an hadhihi shajara, abun da ya sa fa Allah hana ku cin wannan bishiyan babu wani dalili illa an takuna malakai ne. Idan kun ci za ku zama mala'iku ne guda biyu. Su kuma suna ganin mala'iku waɗansu manyan bayin Allah ne. To waye zai iya zama mala'ika? Wasu malamai ka ce illa an takuna malakai ne, za ku zama wasu manyan masu mulki guda biyu. Aw takuna min al-khalidina, ko kuma fa za ku dawoma a gidan nan ba fita. To wa ke son fita a gidan? Kaga ai duk abin da ya gaya musu suna ganin wani abu ne mai kyau. Ba wanda ba ya so ya zama cikin mala'iku ko ya zama mai mulki ko kuma ya dawwama a gidan aljanna ba fita. Duk abin da ya gaya musu kuma ga rantsuwa, ga nasiha, ga sha'awarwari, ya marerece shi na Allah ne. Fa akala, ina fata an gane. Su ba sun ci dan su yi sabon Allah ba ne ba, a wasu ci ne dan su samu wani matsayi a wurin Allah. Ko kai zaka shiga aljanna ka fita? Ina fata an gane. To shine Allah a nan sai ya ce fatakuna min zalimina fa azallahum ash-shaytan.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. فأزلهما الشيطان, da duk waɗannan hanyoyi da shaidan ya bi ya gama tsara abubuwan shi, kawai sai ainihin aka samu zalal. Ina fata an gane. Annabi Adam suka manta da halin da aka musu, dan duk malaman sunna sun yadda Annabi Adam da Hawa'u mantawa suka yi. Da suka ji bayanin na sai suka manta an ce wala taqrabu hadhihi shajara. Malamai suka ce me yasa aka ce sun manta? Suka ce Qur'ani ne ce sun manta. Walaqad ahidina ila Adama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma. Allah ce fa nasiya, ya manta. Ina fata an gane. To kuma ka'ida ne, ina fata an gane, wanda ya aikata abu da mantuwa ba a kama shi da laifi. Kisa ko a sallah idan kai mantuwa kai abu, me kake sujjadar sahu? In kai da gangan fa ba maganar sahu, sai a ce sallan ta ɓaci. Haka ne ko ba haka ba? Kai sallan insha raka'a biyar da gangan, sallan ta ɓaci. Ba malamin da ya ce Allah zai karɓi sallah. Amma in kai da mantuwa kai sujjadan ba'adi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To tunda Annabi Adam mantawa suka yi, shi yasa ake bashi uzuri. Domin kaga misali kamar su Kiristoci, za ka kama haushin Annabi Adam ma suke ji, wai shi ne sanadin duk wahalan da ake a duniya, wanda yanzu muna gidan aljanna. To sai malamai suka ce a daga cikin hikiman Allah fa, Allah bai halicce shi don ya zauna a aljanna ba. Tun kafin ya halicce shi ya ce me za mu sanya khalifa a ban ƙasa. To in yana aljanna ya za a zama khalifa a ban ƙasa? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tun can Allah ya ce zai halicce shi ne ya zanto khalifa a ban ƙasa. Menene khalifa a wannan aya? Arama mai khalifa. Wannan kalman zaka ji hatta wasu malamai suna fassara ta da kuskure. Ina fata an gane. Khalifa a wannan ayan ba daidai ne da khalifa da ake magana na mulki ba. Domin shi khalifa kakan sanya khalifa ne ya maye gurbin ka in ka mutu ko in baka da lafiya ko ka yi tafiya ko wani abu.
Ya yi aiki a madadinka. Kun fahimci wannan abin da kyau? To da irin wannan ma'anar khalifa annabi Adam ba wannan khalifa ake nufi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa khulafa'ur rashidun suke kan kujerar annabta, amma su ba annaba ba ne ba. Umar ya zama khalifin Abubakar, Usman na Umar. Ina fata an gane, Aliyu na Usman. Wannan khalifancin ba shi ake nufi ba. A shi shugaba ne a ban ƙasa wanda zai shugabanci a hayayyafa, ya raya ƙasa da tauhidi da kaza da ibada. Ina fata an gane, shi ne khalifan da ake nufi, ba khalifa ne wanda zai mai gurbin Allah da aiki ba. To Allah subhanahu wataala ce fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Ya fitar da su daga gidan aljanna kuma mimma kana fihi. Malamai suka ce a wannan wurin akwai balagan Qur'ani. Mimma kana fihi, ba buƙatan Allah ya gaya maka irin ni'imar da suke ciki. Sai aka ce kawai mimma kana fihi, na irin abin da suke ciki. Yanzu kai ta sawarawa da kanka kawai, kai ta imagine. Ina fata an gane wani irin ni'ima da suke ciki. Ya fi a baka labarin akwai gida mai kala kaza, akwai abinci kaza, akwai a mimma kana fihi. Wannan balagan Qur'ani kenan. Allah ya ce fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fidda su daga abin da suke ciki na me? Na ni'imomi. Amma ba sai an tsaya na ta baka wannan labarin ba. Allah sai ce wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. To kalli wani abu a nan, sai aka ce wa qul nahbitu, sai muka ce da su ku sauka, bi ma'ana ku sauko daga gidan aljannan ku dawo gidan duniya. Dama shine asali inda aka ce ku zo. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku yana ainihin abokin gaba ga sashi. To a nan in ka duba ayan tun da aka fara maganar mutane biyu aiki. Uskun anta wa zawjukal janna, da kai da matanka ku zauna a gidan aljanna. Wa kula, kaga mutane biyu ne. Haythu shi'tuma wala taqraba fatakuna fa azallahuma fa akhrajahuma mimma kana. Duk labarin mutane biyu ne. Sai aka ce wa qul nahabitu, daga uku abin da ya sama, dukkan ku ku sauko ƙasa, an kore ku daga aljanna. Ina fata an gane. Alhubut, shi yasa idan jirgi na sauka ake ce mishi alhubut, daga sama ka iyo ƙasa. To wanda ke tabbatar da aljannan da suka zauna aljanna da ke sama ne, ba aljanna a nan gidan duniya kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa ba. Ina fata an gane. To a nan sai malamai suka yi magana guda biyu, suka ce ihbitu ɗin nan in ma su uku ake nufi, da annabi Adam da matarsa da Iblis. An gane ko? Ko kuma da annabi Adam da matarsa da 'ya'yan da za su haifa. Kowanne ko zai shiga ciki. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wasu daga cikin malamai suka rinjayar da wannan, wasu suka ce a duka ake nufi, da kai da matarka da Iblis da zuri'anku da za ku haifa gaba da ihbitu, a sauko an sallame ku. Ina fata an gane. Ba a dukun li ba'din adu, sashin ku yana abokin gaban sashi. Sai na aka ce to me ake nufi? Aka ce annabi Adam da ƴaƴan shi da jikokin shi ila yawmit tanadi abokan gaba ne ga shaitan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Aka ce sannan su mutanen kuma su ma karan kansu abokan gaba ne ga juna. Haka ne ko ba haka ba? Yasa ake yaƙe-yaƙe, ake zubar da jini, ake hassada, ake munafunci da gulmace-gulmace. Ina fata an gane. Duk mai ka wannan ba'dukum li ba'din adu. Walakum fil ardi mustaqarrun, sannan ku ɗin nan kuna da matabbata a ban ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nan ne matabbatanku, a nan za ku rayu, a nan za ku mutu, daga cikin ta za mu tashe ku. Wa mata'un, kuna da ɗan wani jin daɗi. Almata ilahi na wani ɗan lokaci, jin daɗi na wanda ba shi da yawa. Ƙarƙai ka yi shekara 100 ka mutu, da ka yi shekara 120 a sa ka a buga ka a duniya, kana cikin tsofaffin duniya. Ka yi shekara 120, ka zama kaya ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Yasa Allah ce mata, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, ilahi min, na zuwa ɗan lokacin da Allah rubuta muku. Yasa ɗan adam idan ya fahimci wannan duniyan gaba ɗayanta, wala ba zai bari ta yaudare shi ba. Duk abin da za ka yi, shekara nawa za ka yi?
Yanzu idan ka ɗauki Najeriya nan gaba ɗaya ka kalle ta, ina waɗanda suka karɓi 'yancin mulkin Najeriya? Babu ko ɗaya da yake rayu. Sun su 56 da suka je suka sanya hannu 1958, shekara 2 kafin a ba da mulki, aka yadda za a ba Najeriya ainihin 'yancinta. A cikin mutum 56 babu ko ɗaya da yake rayu yanzu. Profesa, ko akwai? Duk sun rasu. Na ƙarshe-ƙarshe shine Mudi Sipikin na Kano. Suna suka yi tsawon rai, ba su rasu da wuri ba. Yana cikin wannan mutum 56. Babu ko ɗaya. Yanzu ka ɗauki mulkin Shagari nan kurkusa, da Shagarin da mataimakin shi da gwamnonin shi guda 19, nawa suka rage a ciki? Sai ga ana ta lissafi, eh, John Ohud yana nan ko? Eh, yana nan. Yana nan ko? A dai bincika. Duk sun rasu. Ila ce ɗaya, biyu ko biyu ko uku suna nan. Ko suna nan ɗin ma kaman ba sa nan. Ina fata an gane. Sai sa wani mai baiti ce, wa aina ma hadahu Harun min zahabin, wa aina Adun wa Shaddadun wa Qattanun, qadaw ala al-kulli amrun la maradda lahu, hatta qadaw wa ka'anna al-qawma ma kanu. Da Haruna da abin da ya Karuna da abin da ya tara, da Shaddad da kowa da kowa, qadaw ala al-kulli amrun la maradda lahu. Dukkan su sun koma ga Allah. Wa ka'anna al-qawma ma kanu, kai ka ce dama ba a yi su ba. Ina fata an gane wani abin da kyau. Haka nan da shekara 100 ba kowa, duk an ƙare, wasu sababbi kuma Allah zai. Ina fata an gane, babu komai. Kullum haka duniya Allah ke sake sababbin mutane duk bayan shekara 100. Yasa Allah ce mata'un ilahi, da wani ɗan jin daɗi na wani ɗan lokaci. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai, sai annabi Adam ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijin shi. Kaga saboda Allah ya san annabi Adam mantuwa yayi, yayi da na sani, yayi nadama, to bai san ko me zai faɗa Allah gafarta mishi ba. Saboda rahaman Allah, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Allah sai ainihin annabi Adam ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijin shi. Allah ya masa wahayi, ya masa ilhama na ababen da zai faɗa. Fataba alayhi, sai Allah ya karɓi tuban shi. To kaga wannan rahama ce ta Ubangiji, dan lokacin bai san me zai faɗa ba. Allah ya masa wahayi cewa ka ce abu kaza, sai kuma ya faɗa. Shine fataba alai. At-talaqi shine karɓan abu mushafahatan. Ina fata an gane. Yasa Allah ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Tabbas kai wannan annabi mai girma kana karɓan alqur'ani ne min ladun, daga wajen wanda yake hakimin alim, mai cikakken hikima ko mai cikakken ilimi. To fataba alaihi, Allah sai ya karɓi tuban shi. To kaga a nan Allah bai faɗa Nana Hawwa'u ba. Ke ce fataba alaihi, ba ce fataba alaihi ma ba. Ko ba ce fatalaqa Adam wa Hawwa'u min rabbihi ma kalimatin ba. Fataba alaihi ma. To ina aka manta da Hawwa'u? Allah bai yafe mata ba kenan? Ya yafe mata. Sai malamai suka ce a lokacin da aka kira mijin, matar ta shiga ciki. Ina fata an gane. In ana maganan mai gida da matan gidan da 'ya'yan gidan duk sun shiga ciki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya saka ko alaye sai ya yanka ya saka duk 'yan gidan gaba ɗaya ciki. An fahimci wannan abin da kyau? Wata ran wani daga cikin manyan malaman mu a Kano, Sheikh Abubakar Jibrin, babban limamin BUK, sai da ya karanta hadisin cewa wanda ya yi layya, annabi ya yi layya da raguna guda biyu alaihi salatu wassalam, da ya yanka rago ɗaya sai ce wannan nashi ne da iyalan gidan shi, ya Allah ka karɓa daga gare ni. Ina fata an gane. Da ya yanka guda ɗaya sai ce wannan kuma na al'umman shi ne wanda bai yi layya ba tun daga yanzu har tashin kiyama. Ina fata an gane. Ya ce to duk wanda bai yi layya ba annabi ya mishi. Sai ce ta gwannan mu daina layyan nan ma tunda annabi ya mana. An gane ko? To alayi halin da a lokacin da aka ce annabi Adam ya tuba, Allah ya karɓa, na Hawwa ta shiga ciki. An fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa Allah ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan kalmar suka faɗa, Allah ya gafarta musu. Na'am, shine fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin Fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Ubangiji shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai jin kai wanda yake mai rahama. Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Idan shi kalmar at-taubatu, idan at-taub ta ta'addi da ila, kuma takan yi ta'addi da ala. In an ce taba ilallahi, shine ya tuba zuwa ga Allah, shine barin aikin laifi zuwa ga aikin da'a. In an ce kuma taba alaihi, ya ta'addi da ala, shine da ya dawo din Allah kuma ya karɓe shi. Ina fata an gane, akwai taba ilallahi, akwai kuma taba Allahu alaihi. Ina fata an gane, idan taba ya ta'addi da ila, shine komawa daga aikin sabo zuwa aikin da'a, bi ma'ana arruju ila Allah kenan bi ta'a. Idan kuma ce ta'addi da ala, ana nufin da ka dawo din kuma Allah ya karɓe ka bayan ka tuba. Allah sai ya ce wa qulna habitu minha jami'an, ku sauka daga wannan aljannan gaba ɗayan ku, ku ainihin koma ƙasa gidan duniya. Allah ce to fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Nan fa imma, in ɗin nan shartiyya ce, sai aka kawo mata ma. Na'am. To a nan bari ku ga wani abu, akwai in alifin bil kasra ga nunun da sukun, ko alif alhamza da kisra ga kuma nu'ara da ɗauri, haka ne ko? Sannan ga minjaye ma ga alif baki a gabanta, haka ne ko ba haka ba? Wannan ma ya ja alif baki ko? To in ɗin nan shartiya ce, ma ɗin nan suka ce za'ida ce, asalin shi in daban ma daban, sai aka haɗa su wuri ɗaya. To wannan ma ɗin ana kawo shi ne littauki dan ƙarfafa zance. Ina fata an gane, amma ma ɗin ba ta da wani ma'ana. Ai fa in ya'tiyannakum minni hudan shine asalin zancen, sai aka kawo ma dan ƙarfafa zance. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ya zo muku daga wuri na, to fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro a tattare da su ranar gobe kiyama, ba kuma za su yi bakin ciki ba ranar gobe kiyama. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu sun mastaqamu, sannan suka daidaita wajen bin Allah, suka samu istiqama, fasaqim kama umirta man taba ma'ak, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce ina so mu kai ƙarshen kissan ne.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ce wallazina kafaru, waɗannan su da suka kafircewa Allah subhanahu wataala wajen yi su ki bari su ki bari, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ƙaryata ayoyin Allah, imma ayoyin Alƙur'ani ko waɗansu ayoyi da Allah ke ainihin gudanarwa a duniya, ka ƙaryata su wajen aiki da hankalinka. Ina fata an gane, dokokin Allah ka ci a ba su dace da wannan zamanin ba, kana ga hankalinka da wayonka ya fi dace da dokokin Allah, duk yana cikin ƙaryata ayoyin Allah. Duk lokacin da musulmi ya ji cewa wai dokokin Allah ba su dace da wannan zamanin da muke ciki ba, muna cikin shekaru na century na 21, ina fata an gane, kana gani akwai a buƙatar ɗan adam ya yi ci gaban da zai tsara wa kanshi rayuwa ba Allah ba, yana cikin ƙaryata ayoyin Allah. Wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar, lalle waɗannan su ne ma'abota wuta. Ashab jam'i ne na ainihin sahib, ashab shine jam'in shi. Waɗannan su ne ma'abota wuta, su ne abokan wuta, bi ma'ana waɗanda za su zauna a cikin wuta, hum fiha khalidun, za kuma su dawwama a cikin wuta, Allah ya kiyaye. Ina ga saboda lokaci ne ya kamata mu tsaya.
Mun ja karatun a gurguje saboda ban fara karatun da wuri ba. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓe harshe Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna ƙara ta'aziyya da kuma addu'a ga babban malaminmu a Sheikh Idris Adam Imam, babban limamin masallacin Juma'a na Gwallaga da ke Bauchi, da ya rasu ɗazu. Allah ya gafarta mishi, Allah mishi rahama, Allah sa ya huta. Ina ga sai Allah ya kai mu sati mai zuwa kenan, ko idan muna da karatu dai wannan satin na hadisi insha Allah. Akwai mun yi baki ga wani babban shehi nan da ya buya a nan, Al'allama Al-Hafiz Al-Misri. Yawa, wani babban shehi ne, kun gan shi nan, kar ku gan shi haka. Ai wallahi ban san professor lokacin jana'iza an faɗa ne.
Za a yi salatu gaib a yi biyar.
Na'am, na'am. Lalle dan da aka sanar in ba faɗin da ya rasu ba, shi ya rasu ne a ƙasar Misra.
Za su mar salatul gaib ƙarfe 10 na
To za a mishi salatul ga'ib a ƙarfe 10 na safe. Za a yi mishi sallah a can a Misra a binne shi. Shi Allah ya kaddara can ƙasan take. To Allah ya mishi rahama, Allah ta'ala ya gafarta mishi. Ya professor, muna godiya da ziyara. Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Za mu tsaya na a kira sallah. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.